Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina yi ko? No.
وندب تزكية سر معها من متعدد.
An so a yi tazkiya ta sirri ma'aha tare da siya ta bayyane, amma min muta'addidin. Wato idan alkali yana so a kotunsa ya zama yana da wasu 'yan rahoto na ɓoye wanda za su rinka bashi labarin shaida, amma kowannan ko mutum ɗaya ne ya wadatar. Sannan yana da kuma na bayyane su a nasu muta'addidin, wannan sai daga biyu zuwa sama, su kuma za su zo wannan su a zahiri za su rinka suna bincike, amma su wancan 'yan rahoton na ƙasa ko mutum ɗaya ne wanda zai rinka zagaya a ɓoye lalubo masa halin mutum, an zo wajen alƙali yana lalabansa a ɓoye banda ta hikima, to wannan mutum ɗaya isa na ɓoyen, amma shi kuma na bayanan sai sun kai mutum biyu zuwa sama.
وإن لم يعرف الاسم.
To idan mutum fa ya zo ya ce wani mutumin kirki ne, ya san lakabinsa ko alkunyarsa, ko bai san ainihin sunansa ba, dan da yawa akan samu mutane wanda an san su, an san lakabinsa ba a san sunansa ba. Yanzu kamar malam Ashabu, sai ka tambayi mutane da yawa ba san sunansa ba, sunansa Miskinu, Sununu, ko san wannan sunan nasa, ko sunansa Abdulsalam, amma kaga an san lakabin ya fi an fi saninsa da haka nan, ainihin sunan ba san, in dai an san lakabin ka ko alkunyarka, iya ba sai ka san ainihin sunan mutum ba.
أو لم يذكر السبب.
Kuma idan mutum ya zo zai bayani akan mutum kirki ne, aka ce wani bai ce ai wannan mutumin kirki ne, to ko bai ce ga abin da yake yi ba, to wannan sai an wadatu.
بخلاف الجرح.
Amma ban da suka, idan ka je ka ce da mutum wannan alkazo wajen alƙali ka ce ba mutumin kirki ba ne, sai alƙali ya ce me kaga yana yi? Saboda kada ya zama abin da yake yi din ba suka ba ne, kace aka tambaye ka kace me yasa kace ba mutumin kirki ba ne, kace ganin sai ne a fitsari a tsaye. Aka ce to ai shari'a ta ce idan ka tsuguna zaka bata kanka kai a tsayen. Shi bai san wannan karatun ba, ba sai ɗauka abin tsiyayi ba. To ai shari'a ce, shi yasa sai in ya ce ba mutumin kirki ba ne sai an tambaye shi me yayi, amma dan ka ce mutumin kirki ne wannan shikenan sai a wadatu, ba sai an tambaya me yayi ba.
وهو مقدم.
To idan yau mutum ya zo shaida ga alƙali aka kawo shi, sai alƙali ce a je a binciko a zo wanda suka san shi, sai ɗaya ya zo aka ce kai me zaka faɗa, ya ce kirkin sa, ɗaya fa ya ce ni mara kirkin zan faɗa, to mara kirkin za a gabata. Saboda shi mara kirkin shi abu ne na ɓoye, ya shi ku abin kirki na a zahiri yake, ya san na ɓoyen, ya san na zahiri, shi ke da ilimi akan wannan kenan, shi sa shi za a gabata. Idan ya faɗa dalilin sai ya ce ba wannan ba mutum kirki ne ga hujjarsa, aka je an gamsu, sai a ce kai mai adalci tafi da adalcinka. Ba ca zai wannan ya faɗa wannan ya faɗa ba, a'a, in dai an gamsu da mai suka to sai a ce mai adalci ba mu buƙatar jin zancen ka, ita fiyar ka. Sai dai idan wannan da ya faɗa aka ce me yasa ka ce ba mutum ya ce fitsari ya tsaye, sai a ce a wannan tafiya wannan ba haka ba ne, sai a ce kai faɗa, kai adali faɗin naka.
وإن شهد ثانيا ففي الاكتفاء بالتزكية الأولى
Taraddudun, ana taraddudi. Yanzu idan mutum ne ya zo wajen alƙali aka yi ya ba da shaida, sai aka yi mata taskiya, aka tabbatar mutumin kirki ne, aka ɗau shaidarsa, kwana kaɗan kuma sai sa aka sake kawo shi wajen shaida. To yanzu kuma ba ga wani abu yayi daban ba, ba gan shi aikata wani abu, shikenan an wadatu. Ko aka ce a'a muna shakka, dan takuta mun gashi da baƙaƙen kaya ba Nura, ai ka san sai a ce ana kai mutum akwai shakka ko ya faɗa cikin abargo. To tunda haka ne sai a ce wannan sai an goma taskiya.
وبخلافها لأحد ولديه على الآخر.
Haka na kuma da shabanin shaida ga ɗayan iyaye illan yazhar mailun. Ya halatta aka karɓi shaida, wato mutum ƴaƴa ne guda, ƴaƴanka ne guda biyu suke shari'a, a kawo uba ya zama shaida ko uwa ta zama shaida akan ta yi ɗayan ɗaya daga cikin ƴaƴan shaida nata. To ya halatta in dai ba a san ta karkata akan san ɗayan ba, to ta aka karɓi shaidar. An gane ko? Uwa ce ko uba, ƴaƴa biyu suna shari'a da ƙani suna shari'a, to a ce uban ne shaida ko uwa ce shaida, ya halatta idan dai an dai ba ga karkatar uwar akan ɗaya daga cikin ƴaƴan ba, to sai a karɓi shaidar ta akai.
أو أبويه إن لم يظهر له.
Ko kuma armailun Ko kuma tsakanin uba, uwa da uba ne suke shari'a yau, su kira ɗan ya zama shine shaida, shi ma ya yi shaida idan ya zahar, in dai ba ga ya karkata akan ya fi son uwa ko ya fi son uban ba, shi ma sai a karɓi shaidar.
ولا عدو.
To ba a karɓa a duyi abokin gaba, gaba ta duniya tsakanin kai da shi kuke yi, to ba a karɓar shaidarsa tunda akwai gaba ta duniya tsakanin kai da shi.
ولو على ابنه.
Kai ko ɗansa ne ma maƙiyin, dan ai akan yi gadon gaba, ai akwai wanda zai mutu sai ya kira ƴaƴansa ya ce kai kun san gidan wani da wani ba ma shi ne kafa a saurara. Ai haka suke. To haka ne shi za ko ɗansa ne ba zai ba a karɓar shaidarsa.
أو مسلم وكافر.
Haka na ko kuma tsakanin musulmi da kafir, in dai shaida, in dai gaba ta duniya ba ta addini ba ce, to shi ma ba a karɓar shaida malam.
وليخبر بها.
To idan ka zo gaban aka zo alƙali, aka kawo ka kotu wajen alƙali, za ka yi shaida, kuma tsakanin kai da wannan mutumin akwai gaba. To sai ka ga alƙali, ka ce alƙali zan shaida akan wani, amma fa tsakanin mu akwai gaba. Saboda idan baka faɗa haka ba, ka zama mai tadlisi. Nan gaba duk wanda ka shaida, ka ga shaida wajen alƙali, sai ya ce wannan ba za ka yi shaida ka mai tadlisi ne kai. Saboda sai ka ga alƙali wannan labarin tukuna, ka ce ai tsakaninmu da shi akwai gaba.
كقوله بعدها تتهمني وتشبهني بالمجانين.
Kamar faɗin shi mutumin da ake shari'a da shi ba da bayan an ba da shaidar, sai ce kuma kana tuhuma ta kana Kana kamanta da mahaukaci muhasiman, in dai dan husuma yake, to ba za ka bi shaidar wannan shaidar sa ba tunda ya faɗi wannan maganar.
تتهمني وتشبهني بالمجانين. لا شاكيا.
A ba inda kawai labari yake ba na kai ƙara, ina ba ce ai yayi taɓa min kaza, ina kaza, ina ba alƙali labarin abin da ya faru a baya. To in haka ne ba komai, sai ka bi shaidar.
واعتمد في إيسار
Bisu batin, eh, haka yake. Bisu batin. Haka na ya shi mutumin da zai zo ya ba da shaida akan mutum, to ya dogara a cikin talauci bisu batin, ya aboci mutumin da aka yaya kuma.
وقرينة صبر بر.
Haka na da kuma haƙurin, wato da ƙarinar haƙurin nan na cuta.
Sabr barrin.
Mutum ne aka zo aka ce kai ya halin wani ya ai talaka ne. To ba kawai ka faɗa haka ba, sai an tambaye ka me yasa kace eh muna tare da shi, wata waƙiya ta samu ta wulakanci, muka ga na san cewa da yana da kuɗi ba zai da masa wannan wulakancin ba. To da haka na san bai da kuɗi, amma dan ka kuna tare da shi, kaga an je sai abinci bai siya ba, ai sai je kuɗi da kuɗi a gindinsa ɓoyewa yi. A sai an yi wani abin da za a yi na wulakanci, kaga bai biya, bai fito da kuɗi ba, sai ka ce to wannan to shine dalilin da yasa nace bai da kuɗi.
كبرر الزوجين.
Kamar cutar miji da mata, shi ma yanzu idan aka ce aka kawo ka kai shaida miji ne ke cutar mata ko mata ce take cutar miji, sai an tambaye ka, ka ce na gani lokaci kaza, a lokaci kaza ma, ba ca kai ba ka gani so ɗaya ba, sai an ka tabbatar ka gani so da yawa, to shine zaka faɗa, zaka zama kai shaida akan haka.
ولا إن حرص على إزالة نقص فيما رد فيه.
Lifiskin.
لفسق.
Haka na ba a karɓar shaida idan mutum yana kwaɗayi a cikin gusar da tawaya cikin abin da aka yi Raddin shaida a cikinsa, saboda me?
فيما رد فيه.
Saboda fasikanci. Mutum ne zo wajen alƙali ya shaida, sai wani zo ce hannun mutumin alƙali ba adali ba ne. Aka ce me yayi? Nace na ga ya riƙe hannun matar da ba tasa ba. To ai duk wanda ya haka ba adali ba ne. To sai aka ga cewa yana ta ƙoƙarin tun da aka yi wannan hankali za ta sheki, so yake lalle sai ya zo ya ba da shaida don a gusar da wancan abin da aka yi masa. To tun da aka yi fahimci yana wannan kwaɗayi, in ya zo shaida ba za ka bi shaidarsa ba. Ka gane? Ai zai zama yana da wannan damuwar. To wannan damuwar, tunda mun gano so yake a gusar da wancan abin da aka yi masa, to in ya zo shaida ba za mu karɓi shaidarsa ba.
أو سبا.
Ko mutum ne ya zo shaida a gaban alƙali, sai aka ce ai bai balaga ba. To yanzu kuma ya balaga, sai yake so ya gusar da wannan abin da aka yi masa shaida na suka bai balaga ba. Tunda mun fahimci cewa yake so yake a gusar da wannan abin, ba za mu karɓi shaidarsa ba.
أو رق.
Ko kuma ya zo ya ba da shaida sai li'annal musibata idan ita musiba idan ta zama a gari ta gaba kowa da kowa, sai ka ga ba wanda ya damu. Amma idan aka ce ba mai ita sai kai, sai abin ya fi tsorata ka. To dan haka idan yanzu so yake ya samu dan uwa a garin a ce ba shi kadai ba ne, to da haka tunda mun fahimci haka, to in ya zo shaida ba za mu karɓi shaidarsa ba. Dan so yake samu a dora wani shi ma a ce shi ma yana da wannan laifin.
كشهادة ولد الزنا فيه.
Shine fihi Shine gashi nan misalin wannan magana ne, kamar dan zina ne ya zo shaida wani yayi zina, to ai zai so a sake a samu yan zina dan a ce ba shi kadai ba ne ko? To da haka ba za ka karɓi shaidarsa ba.
أو من هد فيما هد فيه.
Fi ma hudda fihi, ko kuma duk wanda aka yi masa haddi, an dai abin da aka yi masa haddi, kamar ya sha giya aka yi masa bulala, to idan wani zo shaida wani ya ce ya shaida wani ya sha giya ba za a yadda ba, dan so yake a ce ba shi kadai ne ya sha giyan ba aka yi masa haddi, ga wani ma.
ولا إن حرص على القبول.
Wala inda mutum ya kwaɗayi a karɓi shaidarsa, ina misali?
كمحاسمة مشهود عليه مطلقا.
Ai ka muhasaban, ai ka murafa'ati ne, kamar ɗaukar na mashhudin alaihi, mutum ne wani mutum ba nan yayi tafiya yana bin haƙƙi, kai sai ba sa ka yi ba, sai ka je ka kai ƙara wajen alƙali, kai ne shaida cewa wani da ba nan yana bin haƙƙi. To wannan kwaɗayin ka zama ka ba da shaida na, ai an fahimta so kake kaza ka ba da shaida ko, to ba za ka bi shaida ka ba, saboda kuma wannan kwaɗayin da kake da shi.
مطلقا.
Wai shine shaidar ta haƙƙi, ta haƙƙin duniya na duniya ne, ko kamar ya shafi lahira, kamar shaidu su je shaida kan wani mutum yayi zina ba tare da ba neman su aka yi ba, shi ma to shine mutlakan kenan, shaidar abun ya shafi duniya ko ya shafi lahira. Na duniya shine kamar bashin can.
أو شهد وحلف.
Ko kuma ya zo wajen kotu wajen alƙali, aka ce kai ne shaidar wane ina bi, ce wallahi ni ne, sai ce alƙali ce wai ce ka rantse, tashi ka fita. An kore shaidar ka, ai tunda ka rantse ba ce ka rantse ba, ka kore ka, ka kore shaidar ka, sai a fidda kai malam.
أو رفع قبل طلبه في مر حق الآدمي.
Ko kuma yau mutum ne ba a nemo ka ba, ana shari'a a cikin haƙƙin ɗan adam ne, kawai ba kawai sai ka zo kace alƙali ni ne na ji ana shari'a, ga na zo in ba da shaida akan abin da ake yi, shi ma ba za ka bi shaida ka ba. Duk da haƙƙin ɗan adam ne. To in ka zo ka ce kana kai ne shaida, tunda ba neman ka aka ce je ka malam, ai ba kira ka ba, amma gashi nan ba.
وفي مهر حق الله تجب المبادرة بالإمكان.
In kuwa haƙƙin Allah ne, to tilas kai gaggawa ka je ka ba da shaida in dai abin Gwargwadon yadda zaka iya, ka gaggawa ka je ka ba in dai inusu dima gashi nan.
بالإمكان. إن استديم تحريمه.
Idan dai abin zai zama haramci madawwami ne, to ana neman ka tilas kai gaggawa iyakacin yadda zaka yi, kar kai koya kaɗan sako sako sai a ce kai laifi. Sai ka iyakacin yadda zaka iya wanda ba sa sauƙi. Ina misali?
كإتق.
Ba misali, mutum ne ya yanta bawansa sai kuma yake bautar da shi, ko ku yanga ce ya yanta ta kuma ana ina taɓin taɓ mulki, to wannan sai ka je ga alƙali wannan da gaggawa.
وطلاق.
Ko mutum ya saki mace kuma yaga tana nan saki ba'i ne, kuma yaga suna rufe ƙofar da shi da ita, shi ma sai ka je ga alƙali, ba sai an tambaye ba, sai an ga maka ba, ba sai an kira ka ba.
ووقف.
Ko kuma mutum ya yi wakafi bayan wani ya hauzi kuma sai yake tasarrufi akan abin makufin nasa, shi ma sai ka gaggawa ka je ka sanar da alƙali.
ورباء.
Ko kuma mutane sun sha nono tare miji da mata kuma an yi aure, shi ma ba sai an gaya maka ba, sai ka je ka ga alƙali.
وإلا.
To idan ba a dawama haramcin sa, haramun ne amma ba ma dan yanzu waɗannan fa duk haramci ne a dawame yake, amma sai zan haramun ne ba madawami ba.
خير.
Amma ka zabi, in ka ga dama ka je ka ga alƙali, in ka ga dama kuma ba sai ka je ba. Ina misali?
كالزنا.
Kan mutum ya yi zina, yayi ya riga yayi zina ya gama, to ai kaga ai wannan laifin ta riga ta shige dai ko? To wayannan in ya ga dama ka je ka ba da shaida, in ka ga dama ba sai ka je ka ba da shaida ba. Amma wancan wanda ya auri mace ba suna da sun sha nono, ai kullun zaman zana, kullun zaman zana ake yi. Ai kaga shi ne wanda harin shi ya madawami kenan ko? Na'am.
بخلاف الحرص على التحمل.
A banda kwaɗayin ɗaukar shaida, wannan ba komai. Ina misali?
كالمهتفي.
Kamar ka shige sai kaga wasu suna gana, ka je ka laɓe a bakin taga kana jin abin da suke yi. To wannan dan ai kaga sauraron ka ka ɗauki shaida ne ko? A ba komai wannan. Ko an ganka kana yi ba a ce wai ka soki shaida ka ba.
ولا إن استبعد.
Haka na ba a karɓar shaida idan an nisanta mutum yiwuwa isan abin. Ina misali?
كبدوي لحضري.
Kamar mutumin ƙauye zai shaida ga mutum birni, sai a ce to kai da baka shigowa birni ya aka yi ka san abin nan? Ba za a shaida ciniki tunda ba ce aka yi a gona aka yi abin ba, a cikin gari aka yi abin, to ba wannan ba za ka bi shaida ka ba.
بخلاف إن سمعه.
Sabanin cewa a'a ji ne za su shige a mota, sun zo sun tsaya suna shan mai a gidan a bakin garinmu, sai dai suna cewa kaza, a wannan sai ya yiwu sai zai ba da shaida.
أو مر به.
Shi ne ko kuma cewa shuɗe ita wurin iji suna magana, shi ma sai a karɓi shaida.
ولا سائل في كثير.
Haka na maroƙi ba a karɓar shaidarsa cikin abin cikin dukiya mai yawa, dan ba an san ba a cika yin mu'amala da shi ba, amma da za a ce a garin ana yin mu'amala da shi sai a karɓi shaidarsa. Amma an san ba a yin mu'amala da shi kuma ya zo aka yi sha'anin miliyoyi, sai a ce a malam ba za a yi a gaban ka ba, ba za ka zama shaida ba.
بخلاف من لم يسأل.
To saɓanin idan mai roƙa baya roƙon shi dama, kasa akwai maroƙin da yake ba roƙo yake sai dai a je a kai masa, to in wannan ne sai a yarda da shi.
أو يسأل الأعيان.
Ko bala mahaukaci ne. Ai shi haka yake, haka ai shine da ko sai yake ba da misali, shi ba kowa yake roƙon ba, sai kai isa ma za a maka roƙon, to wannan za a iya mu'amala arziki da shi, to sai a karɓi shaidar sa.
ولا إن جرى بها نفعا.
Haka da ba a karɓar shaida in dai shaida ka za ta ja maka amfani, ka gane ko? To ba za a karɓi shaida ka ba. Ina misali?
كألام ورثه الموسن بالزنا.
Kamar misali mutum ne Musa ne yayi zina, kuma ana neman shaidar yayi zina, kuma kai ɗin nan kai da shaidar yayi zina, kuma ba shi da magaji, in ya mutu sai kai. To ba za ka bi shaidar ka ba, saboda in ya mutu ai kai za ka so ya mutu kai gado. A to ba za a yarda da shaidar ka ba a kansa, domin in ya mutu kai za ka gaje shi, shi ba za ka karɓi wannan shaidar ba.
إلا الفقير.
Sai dai idan aka ce ai shi wannan mutumin da ake cewa yayi zinan nan, ko kuma an kashe yayi kisan nan, bai da komai, to dan ka shaida ma an kashe shi ba abin da za ka gada, to shikenan ba.
أو بإتق من يتهم في ولائه.
Yau talauci yayi amfani. To.
أو بإتق من يتهم في ولائه.
Ko kuma mutum ya shaida da yancin wanda ake tuhuma a cikin walicinsa, ba a karɓar shaida. Mutum ne ya zo sai ice babansa ya yanta bawa, shi ko baban nasa da ya ce yanta bawa nan da shi da ƴan uwansa mata ne, ka gane ko? To idan babansa ya ce kafin ya mutu ya yanta bawan nan, idan aka ce an yi da yanci, ai ba mai walici sai shi, don mata ba sa gadon walici. To ai wannan kamar shaida kansa yake nan, ba za a yarda da shaidarsa ba.
أو بدين لمديانه.
Ko mutum ne wanda kake bi bashi, sai ce yana bin wani bashi, kai kuma yana bin ka, kai ma shaida yana bin wani, to ba za a yadda ba. Domin ya samu ce in baka yi ba ai kana na dawo kanka ai, ko ba zai haka ba? Isa ba za ka karɓi shaida ka ba.
بخلاف المنفق
Lil munfaqi alaihi, sabanin mai ciyarwa, lil akwai gyara nan, lil munfaqi alaihi, wanda ake ciyar, mutum ne yake ci da kai kuma yau yake neman shaida, kai mai ci da kai yi maka shaida, wannan sai yiwu. An gane ko? Mutum ne yake ci da kai kuma wata shari'a ta kama kace shi mai ci da kan nan shine shaidar ka, ya halatta. Amma da aka sai aka yi, kai shine mai ci da kan ne yake kai ka je kai mai shaida, ba za a yadda ba. Sai a ce ai dole kai masa domin ya daina ci da kai din ai. Amma shi ya maka sai a yadda, amma kai kai masa ba za a yadda ba.
وشهادة كل للآخر.
Haka da ya halatta shi ma kowa ya kai kana neman shaida, ni ne shaidar ka, ni ina neman shaida, kai ne shaida ta. Amma matsalar daban-daban ce. Ai shari'a in ba da shaida a kanka, in an gama kai maka shaida, kai ka zama shaida ta, duk ya halatta. Idan in kotu daban-daban ce.
وإن بالمجلس.
Alƙali ce ba mal halili ce, ko kotu ɗaya ce, tunda shari'a daban-daban ce, kai min shaida abin da nake bi, ni ma maka shaida akan abin da kake bi, ko a kotu ɗaya ne ya halatta, tunda matsala daban-daban ce.
والقافلة بارهم لبار.
Fi hirabatin, haka na ka kadai ne suke tafiya su a cikin karukan su, ko ya ce wannan a juna ba za ka bishe da su ba, sai dai
إلا كعشرين.
sai dai suna da sun kai 20 zuwa sama, to wannan za ka bishe da su.
ولا من شهد له بكثير.
Wani gairihi bi qalilin, amma bi wasiyatin, bi qalilin yana nan a sharhi. Mutum ne ya zo ya ce wani da ya mutu yayi wasiya, ya ce a ban miliyan 1, kai kuma a baka 100,000, to bai halatta ba. Tunda yawa kansa shaida da mai yawa, yau wani shaida kaɗan, amma da akasi ne gashi nan.
وإلا
Ko ta yayi wasiya ce a ban 100,000, kai a baka miliyan 1.
قبل لهما.
Aka da shaidar tasa a kanka da tasa a kansa, sai a yarda da ita.
ولا إن دفع كشهادة بأر القابلة بفسق شهود القتل.
Wa haka na ba a karɓar shaida idan mutum zai ije wa kansa da shaidan nan, da kamar shaidar ba'alin aƙila ƴan uwa bi fiski shuhudil qatl, ka gane ko? Wato shaidu ne ana shaida cewa wane ne kashe wane. To idan ya tabbata kisan ya tabbata, ba ƴan uwa za su biya jini ba? Sai aka ce shaidun ba a yarda da shaidar su ba. To sai daga cikin ƴan uwa sai wani ya ce ai wannan shaidar fasiki ne. To ba za a yarda da wannan shaidar tasa ba, saboda in haƙƙin ya tabbata sai za a biya jini, shi mai shaidar sai yana daga cikin wanda za su haɗu su biya diya. Ai ya kansa ka ga kansa kenan yawa ya amfana da shaidar tasa ko? To ba za a yarda da wannan shaidar ba.
أو المدان المؤثر لربه.
Shi da ko kuma wanda ake bi, wanda yake talaka ne kuma ya shaida ga wanda yake bi, shi ba a karɓar shaida. Aka ce mun yi wannan a can baya ai.
ولا مبت على مستفتيه.
Amma a ina?
إن كان مما ينوى
Yana wafihi kaji ba. Haka na duk mai ba da fatawa to ba a karɓar shaidarsa. Ka gane ji ko? A wajen wanda yake mustafti, wanda ya masa fatawa. Wato mutum ne sai ka san a babin shari'a akwai abin da shari'a ta yadda ka zo wajen soro a wajen malam ya baka fatawa. Akwai kuma ya karɓi, amma yanzu ya karɓi niyyar ka kai. Zai baka fatawa, zai yarda da niyyar ka, amma ka je wajen alƙali ba ruwansa da niyyar ka. Mutum ne ya ce idan ya magana da a cikin wannan watan, sai ya ce in ya magana da Zaidu matarsa ta saku. Can bayan wani wata biyu nan gaba sai muka gan shi ina magana ita, muka ce ah, ina magana da shi, sai muka ce ah, kai fa kace in kai magana da Zaidu matarka ta saku. Sai ce eh, ai a wancan watan nake nufi. To idan ya zo soro nan sai mu karɓi niyyarsa.
No.
Sai mu ce shikenan, tunda watan ya shige kai magana da shi ba wannan watan ba, niyyarka tana nan. Amma in aka je wajen alƙali sai alƙali ce ba ruwan da niyyarka, ko mu ta saku. To tunda haka ne, to shi wannan alƙalin wannan bai fata wannan gashi nan.
Wala in rafa'a shike nan kenan.
Ko?
In kana mimma
Wala mutum ko? Wai mai fatawa ko shi ne wai shi mai fatawan, kana ji ko? Sai matarsa sai ce to shikenan, tunda dai wajen malaka ne, ni wajen alƙali zan yi. Tunda shi ai malam ne ce bai iya da niyyarka ko? Sai aka je wajen alƙali. To alƙali ba za a tafi mai fatawa wannan ba da ya ba da fatawa a ce wai ya matsala take, domin saboda shi ai ya karɓi niyyar mutumin. Ko? Saboda haka alƙali zai ce ba ruwan ba za a tambaye wani mai fatawa nan ba, saboda alƙali ba shi da zahiri ke aiki, ba ruwansa da wannan mai fatawa.
Wa illa.
In kuwa ana ba abin da ba a karɓar niyya ne.
Rafa'a.
A to wannan sai a ya iya ɗaukar shaidar sa ya wajen alƙali, a yadda da shaidar sa, a ce fa shi ga abin da na faɗa a wannan matsalar, in wanda ba a karɓar niyya ce.
Wala in shahida bi istihqaqin.
Haka da kuma ba a kafa shaida, ba a karɓar shaida bistiqaqin da tashewa a ina?
Wa qala Ana bituhu lahu.
Adabi tuhulahu. Mutum ne ya zo ya ce wannan abin nawa ne, ya ce wallahi zaka ne, kuma na san ka mallake shi, ai ni na sayan maka.
Ya soki shaida mala. Ba shaida kai ba ce? Ce ai ba naka ne kai. Wala kuma haka na idan mutum ne yau ya zo ya ba da shaida wajen alƙali, alƙali ya karɓa, kafin yanke hukunci ya yi fasikanci. Tunda ba yanke hukunci ba, shaida su ta ɓaci, ta faɗi, ba za ka karɓi shaida ba. Ai an gane ko? Ya ba da shaida, ba a yanke hukunci ba, kuma sai aka kama shi ya yi fasikanci, sai ka shiga sai ce an ɗaura masa aure da ita. To wannan ai akwai tuhumar cewa ko to ba wannan sai za mu karɓa kuma yau. Ai ba ni na karɓa ba, shehu ne. Ya ce yau kuma sai a karɓi shaidar. Tunda ai tuhuma ake yi dama. Bayan ya karɓi shaidar ne kafin yanke hukunci sai kuma shi mutumin ya aure ta. To wannan shari'a ta ce a karɓi shaidar kuma.
Wadaf'in.
Ko kuma ta ijewa, shi ma sai a karɓa. Shi kuma yau wato Zaidi ne. Kana ji ko? Ya ba da shaida akan wani ina bin, aka zo aka kai da shaida akan wani ya bin wani kuɗi, sai aka ce sai an taske Zaidin nan. Da Amr ya zo sai ce ai Zaidin nan fasiki ne. Ai an gane ko? Kafin a yanke shari'a sai aka ce Bakaru ya kashe Halidu, amma shaidar Amr ɗin nan shine shaida kuma. Ai an gane ko? To sai aka ce shi Zaid ɗin nan yana cikin ƴan aƙilar ta Bakaru. Ai da ya ce fasiki ne, wataƙila daman ai sai hango zai iya yiwuwa ya faɗa haka ne dan wataƙila abin da zai faru a gaba. To tun da san da aka yi wannan matsalar waccan bata faru ba, sai daga baya ne aka ce wannan ya kashe wannan. Shi kuma idan ya zama shaida yana daga cikin aƙila, in abu ya tabbata ai zai biya diya, in bai tabbata ai ba zai biya diya ba. To ba za a ce wannan tuhumar za ta saki karɓar shaida, sai a karɓi shaida tasa wannan. Ai ga tuhuma ce ta abin nan ko? Ta ije kai. Da ya ce wannan mutum fasiki ne ko? Abu da ce zai fasiki ne. To kuma sai gashi ya tabbata cewa kuma a cikin ƴan uwan aƙilar da za a biya na Bakar ɗin nan shi yana daga ciki. To ai tuhuma cewa fasiki nan ne kamar ya kore shaidar sa kenan. Akwai wannan tuhuma aka ce za mu karɓe ta ne.
Wa adawati.
Aka ce malam da ba haka ya ce ba. Bai kamata ya kawo wannan abin a nan ba. Da haka da ce ai bihi la bi adawatin wa tuhumatu jarrin wa daf'in da sai ya fi. A ce in ya ce bihi la bi adawatin sai a ce sabanin faruwar adawa. Saboda tuma adawa mun faɗe ta a can baya. Dan yanzu sai a ɗauka tuma ce da ya ce tushe bil majanin ɗin nan. Ai tuma ce a nan ko? To yau abin da ake so a nan da ya ce adawa sai mu ce adabi ne a wala in hadasa adawatu. Bayan an gama shaida an gama karɓa sai kuma aka ce ga wata adawa ta bayyana. To wannan ba komai sai a karɓi shaidar. Ba za a ce a soke ta ba. Sannan sai a ce kuma wa tuhumatu jarrin wa dab'in kuma. To duk sai a kawo ta a nan wurin. Bayan an ce an fara gabata adawatin ɗin nan sai zan adabi ne a can. An gane ko? Bi lafi adawatin wa tuhumatu jarrin wa dab'in. To da sai fi kyau.
Wala ala alimin ala misli.
To shikenan haka na kuma ba a karɓi shaidar malami a bisa ɗan uwansa malami inda an san fa da rashin da saɓani tsakaninsu. Saboda in wannan inda akwai wata nan to ba za ka karɓi shaidar ba, saboda wannan ba a cika samun daman malami da a ce a zauna lafiya ba, sai an samu wata hasada tsakani. To ba a karɓar shaidar malami da malami, in ji Halilu.
Wala in ahaza min al-ummali.
Kana shi ne to nan ne ko nan za ta shi ne.
Wala
Alhamdulillah. Amma ka ce in ba tuhumar wannan a ce kar malami akan malami, aka ce ai shine aula ma da karɓi shaidar sa in dai ba tuhumar wata gaba tsakanin su. Eh.
Na?
Wayan bage. Fasil ko? Eh, an ga.
Faslun.
Nabi insha Allah.
وينبغي التانيق في ابتدائي وفي تهلس وفي انتهائي بأدب اللفظ حسن النظم وصحة المعنى وتبك الفهم وليتم باللفظ ما يطير به وما منه المقام ينفر وخيره مناسب للحال وسمه براءة استهلال وان بتبيب يجيء في الكلام قبل شروع ما هي مهد المرام. وينبغي التعنيق.
Ya kamata idan mutum zai yi magana ya zo da abu mai ƙaye.
في ابتدائي.
A farkon magana ka kana zuwa a ce kasarun alai tahiyyatun wa salamun.
Ko ai kaga an fara da an ce alai tahiyatu wasallam, ai kaji da an fara an faɗa kalmomi masu daɗi. To haka ake so in mutum zai fara magana ya faɗi, an so ya zo da mai ƙaye.
Wa fi tahallufin.
Haka nan in zai tahallusi kuma, shi abin da yake tahallusi, kana so kai yabo, to ka shi kana yabon kawai sai an ji ka kawo wata kalma ka faɗa cikin wani layi wanda ba ka abu ne ba, kamar da Allah ya ce wala tuzini yawma yub'asu, sai Allah ya ce yawma la yanfa'u malun wala banun. To ai kawai sai aka ji ko an faɗa cikin wani layi kuma daban. To shine tahallusi kenan. To shi ma ana so a zo da abu mai ƙaye.
Wa fi intihai.
Haka da kuma in a tikewa shi ma in ka zo abu ka gama, in kasida ce ka zo da ƙarshen ta, ka su kan lafuza za su zo lafuzan ƙarshen su ji ka zo da su kyawawa, kamar da yake cewa wa inni jadirun in balagtuka bilmuna wa anta bima amaltu minka jadiru, fa in tulini minka jamilu fa aluhu wa illa fa inni azirun wa shakuru. Za mu zo da su. To waɗannan shine kyakkyawan intihai kenan. Ka zo ƙarshen magana sai ka lafazi wanda daga ji ka san an zo ka ƙara magana taka, lafazan masu daɗi na ƙarshe.
Bi a'zabil lafz.
To da me ake yin sa? Ashe da lafazi mai daɗi, wannan fi daɗi da shi zaka yi.
Wa husnul nazmi.
Da kyakkyawan tsari zaka yi shi.
Wa sihatul ma'ana.
Da ingancin ma'ana ake yin sa.
Wa dibqil fahmi.
Da kuma ka zo da abin da zai da fahimta, ka zo da abin da aka kasa gane shi.
Falyajtadi fil lafz ma yudayyaru bihi.
To kaji fa, idan fa zaka yi magana kar ka zo abin da za yi ta dauri a tsure. Wani mutum ne ya yi gina gidansa sabo, sai ya zo ya ce da wani maki, zo kai min waƙa, sai ce ya dadu gayyara kilbila wa mahaki ya laita shairi mallazi ablaki, ce kai Allah wadanka. Ai ka je ka zo mutum ya gina gidansa ka kawo sau lafuza gayyara kilbila wa ma ka kawo abu ya fara canjawa, Allah ya rusa masa gidan ya canja shi kaza kaza, ai ka ga baka yi masa kyakkyawan alfalu ba. To shine ba a san wannan, to ba a san ai ta dawiri.
Wa ma minhu al-maqama yanfiru.
Ko makaman zai kore lafazin, ba a so a zo da irin wannan lafazin.
Wa hayruhu.
To fiyan da ibtida'il a zo da abu ibtida'i mai kyau.
Munasibun lil hali.
Wanda mai aka zo da abin da ya dace da hali kuma shi da fiyan ta, ai mun ce ana zuwa da ta'aniki fil ibtida'i da tahallusi da binta. To abin da yafi kyau a cikin sa shi kuma a zo da munasibul lil hali. To in ka zo da munasibul hali ya dace da halin na ƙarshe, me ake cewa da shi a balaga?
Wasammihi bara'ati istihlali.
Shi da ke bara'atul istihlali kenan. Kana faɗa za ka yi maganar yabo, ka fara da kalmar yabo. In za ka yi kalmar, za ka yi zargi, ka fara da kalmar zargi. Ko me za ka yi, ka fara da shi ne ake sha da shi bara'atul istihlali. In fiqhu za ka yi, ka fara da kalmar fiqhu. In balaga ce, shi ma ka zo da kalmar balaga a farkon zancen.
Wa ana bi tajbibin.
Kuma ka kula da yabo na mata.
Yaji'u fil kalami.
Da zai zo in za ka zo a cikin magana, to ka kula da shi a farko ka zo da shi.
Qabla shuru'i.
Tun gaban haɗuwa ka fara da shi.
Ma yumahhidul marami.
Ka gani su zai shimfiɗa maka abin da kake nema a gaba.
Yanbaghi lil mutakallimi.
Ya kamata ga mai magana.
Sha'iran kana.
Mawaki ne kashe.
Aw katiban.
Ko marubuci ne.
An yata'annaka.
Ya ƙaye.
Fi mawari'a.
A wurare.
Iya mahallu tashawufin nufusi.
Inda layi take tsinkayo a gun.
Wa yubaligu fi tahsiniha.
Ya kai mutuka cikin kyautata ta.
Bi azabi lafzin.
Da mafi daɗi.
Wa ajzalihi.
Mafi gwaɗi.
Wa arfaihi.
Mafi wa araki, mafi taushinsa.
Wa asasihi.
Wa asalasi, mafi jayuwarsa.
Wa asanihi.
Mafi kyansa A waƙa.
nazman. Wa sibkan.
Da kerawa.
Wa asahihi ma'anan.
Mafi ingancinsa a ma'ana.
Wa aubahihi.
Mafi bayyanarsa.
Wa ahlahu min at-ta'qidi.
Kuma ya zama mafi wofinta daga kulluwa, a ce bai ma'anarsa bata kulle ba.
Wa min at-taqdimi.
Ba takadimi.
Wa tahiri.
Ba tahiri kuma a cikinsa.
Al-mulbisi.
Wanda zai rikitar.
Aw allazi la yunasibu.
Ko abu takadirin tahirin wanda ba zai dace ba, amma an kai wanda ya dace ba komai.
Ahaduha.
Na ɗaya.
Al-ibtida'u.
Shine ka zo da ba farko.
Li'annahu awwalu ma yufarri'u sam'a.
Ma
Ma yuqri'u sam'a ne.
Eh, shine farko abin da zai kwankwashi jin.
Fayan
In ka abin da kai kunne fara jin abin da zai kwankwashe shi.
Fayan kana muharraran.
Idan ya zama abin ɗauta ne.
Aqbala sabiu alal kalami.
Ai shikenan, sai mai jin magana sai ce bari in saurara in ji, domin an fara magana mai kyau.
Wa wa'ahu.
Kuma ya kiyaye abin da duka faɗa.
Wa illa.
In ba haka ba ko ji ka fara mara kyau.
A'arala anhu.
Sai ya bijira gaba da zancen naka.
Walau kana albaqi fi nihayati al-husni.
Ko da ragowar suna da kyau a ciki, ba ruwan, sai ce ai tunda an fara da mara kyau ni ba zan saurara ba.
Ala tara.
To ya ce ba ka gani.
Ila ibtida'i Imrul Qaisi.
Zai fara magana sa.
Fi tazkar al-ahibati.
Da zai ambaci masoya.
Wal manazili.
Da masaukai.
Ifa nabki min dhikra habibin wa manzili.
Bisikil wa bayna duhuli fa hawmali, ka gani?
Faduriya fal wai.
Sai ce Yace sai ce za ka tsaya nabki mai kuka.
fa waqafa. Wastawqafa.
Dan na min zikira habibin wa manzilin.
Wasta
Kaga to da wannan sai tsaye da kai. Kawai kafa ya tsaya.
Wastawqafa.
Kuma ya tsaye da abokin magana tasa.
Wa baka.
Tunda ya ce ka tsaya, kaga tunda ya ce shi ma ya tsaya kenan ai.
Wastabka.
Kuma ya kuka, ya baba ka ya kuka, wasu baka kuma yana wa abokin magana shi ma ya kukan.
Wa zakara al-habiba.
Ya ambaci masoyi.
Wal manzila.
Ya ambaci masauki.
Fi misra'in wahidin.
Da arabin baitin fa.
وقول الآخر في تهنئة
Da faɗin wani a cikin tahani'a da ginin gida da aka yi.
بالبناء قصر عليه تهية وسلام هل عليه جمالها الأيام.
Na'am.
قصر عليه تهية وسلام حلت عليه جمالها الأيام.
Yace katanga ce. Gaisuwa ya tabbata a gare shi da aminci. Kwanuka ta tuɓe wa kyawunta alaiha alaihi gare shi.
فيجب أن يجتنب ما يتطير به في المده.
To ya wajaba To fa lalle kada mu ya nisanci abin da zai ta ɗauri zai tsure da shi a cikin yaban.
ويكره ما ينكر منه المقام.
Ya ƙi Abin da zai kore yan firhul maqam, maqamin zai kore shi.
كما أنشدني ابن مقاتل الضريري
Kamar yadda Ibn Muqatil makawo ya waƙa mun.
الدائي العلوي موائد أحبابك.
Wani mai wa'azi. Ba Alawi. Yace mau'idu ko ba alƙawarta masoyanka da rabuwa gadan gobe ne.
موئد أحبابك بالفرقة غدا. فقال له
Tun daga magana an fara zance za a rabu. To shi kalmar rabuwan nan ai ka gama ta da daɗi a cikin larabci, ba tun ba nisa ba a ji an ce wai an kawo kalmar rabuwa.
فقال له الدائي بل موئد أحبابك
Sai dayin ya ce da shi a'a, yace ma alƙawar masoyanka dai ba nawa ba.
يا لرير ولك المثل السوء.
Ya kai makawo. Wannan misali mummuna yana kanka ba kaina ba.
وأنشد جرير عبد الملك قصيدته
Abdul Malik ya waƙa, ya Jarir ya waƙa wa kasidarsa Abdul Malik wanda farkonta shine ka yanzu ka watsake.
التي أولها أتسو أم فؤادك غير ساهي.
Ka ji fa farkon magana ko zuciyarka bata watsake ba.
فقال عبد الملك بل فؤادك يا ابن الفائل.
Sai Abdul Malik ya ce a bal fu'aduka ne. Ba zuciyarka ce dai bata watsake ba. Ya dan mai aikata mummunan aiki.
وأنشد ذي الرمة عبد الملك قصيدته التي أولها ما بال أيدك من الماء ينسكب.
Zurmata ya waƙa. Abdul ya waƙa Abdul Malik kasidarsa wanda farkonta Yace me halin idanunka ga tana ruwa. Farkon magana fa aka ce wa idan yana ruwa.
وكان بعين عبد الملك رمس.
Shi kuma dama idan nasa akwai cizara.
وهي تدمع أبدا.
Tana hawaye har abada, yana da cizara.
فقال له ما سؤالك عن هذا يا ابن الفائلة
Sai ce da shi me tambayar ka ga wannan, me ka me dan mai aikata mummunan aiki, me kai ka wannan tambayar?
وأخرجه.
Fita da shi da Allah don banza.
أي.
Kotu ko rashin tsarkake shi. Sannan abu na biyu, mun ji ahkamu shahada, mun ji yadda na filla filla. Allah subhanahu wata'ala ya saka da alkhairi. Sannan karatunmu na balaga cikin littafin Uqudul Juman na Imam Suyuɗi, mun ji wasu abubuwa waɗanda ake tsinkayarsu a cikin magana, farkon maganar ko ƙarshen maganar ko tsakiyar maganar, duk abubuwa ne da ababen lura da su a cikin maganar Larabawa. To haka duk wanda zai yi magana ma ana tsinkayen waɗannan abubuwan, shine husnul ibtida da kuma husnul intiha. Kowanne mun ji yadda abubuwan suke. Mun ji at-tatayyur ko at-takhallus, mun ji at-tatayyur, mun ji bara'atul istihlal. Duba larabe da ya fara magana ko mai huɗuba inda ya ƙwararre ne, huɗuba ta juma'a ko ta kowace lacca zai yi, to da zaran ya fara magana jimla ɗaya, biyu, uku, to bara'atul istihlal ɗin sai zai gaya maka ma me zai yi a huɗubar gaba ɗaya. Gaba ɗaya da ya fara magana sa ɗara ɗaya, biyu, zaka gane me yake so zai yi magana a kai. Shi ake kira bara'atul istihlal. Yana da matuƙar muhimmanci ainihin wato kula da waɗannan abubuwa a cikin jawabai da ainihin zantuka. Duk shi ya mana wannan bayani a cikin wannan littafi namu na Balaga Uqudul Juman. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya amfane mu, ya ba mu ganewa, ya ba mu riƙewa, ya baiwa wannan makaranta, wannan cibiya, wannan zawiya mai albarka, Allah ya ba ta magada da yawa na kusa da na nesa don albarkar shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi Allah ya ƙara lafiya, hajiya Allah ya ƙara mata lafiya, khalifa Allah ya ƙara lafiya da tsawon kwana, mu ci gaba da amfanuwa da kyakkyawan jagoranci.
Dan albarkar shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, hidima da aka yi ta jikarsa yar Malam Tijjani muka faɗa rana ita za a yi ɗaurin aure. Muna fatan Allah ya musu albarka, Allah ya ba da lafiya da zaman lafiya, Allah ya kawo na 'yan baya yadda za a samu alkhairai gaba ɗaya. Ɗan uwa, a ci gaba da bibiyar mu a cikin wasu karatuka insha Allah a lokuta masu zuwa domin jin wasu darsuka a Mukhtasarul Khalil da kuma ainihin ɓangaren balaga, Uqudul Juman, da kuma wasu ma nan gaba in Allah ya yarda. Muna fatan Allah ya ba da lafiya, ya ba mu ainihin lafiya da zaman lafiya da nutsuwa da kwanciyar hankali a ƙasarmu da garinmu da gidajenmu da jikkunanmu da aljuhunanmu ko Allah subhanahu wa ta'ala ya sa alkhairi. Eh, addu'a kan Fatiha da salatul Fatiha.
Fatiha salatul Qul huwallahu ɗaya, salatul Fatiha uku.
Qul huwallahu ɗaya, salatul Fatiha uku uku. Da kai ladan gashe. Amin.
اللهم ربنا فرم ومن كان نفسه سبقت شرف ولا يا ذا الجلال والإكرام.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillah.